Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato wannan bidiyon ne yanzu da Ibrahim ya ɗora. Gashi abin farin ciki ne, su murna suke. Amma ni sai sa ni kuka wallahi. Maimakon in ji daɗi sai na kasa. Mutane sama da miliyan 2 an kulle su. An hana su abinci. An hana su su fita. Ana ta kashe su. Ana ta zuba musu bom safe, rana, dare. Mutanen nan yanzu ka ba su abincin ₦100, ka ce ka ba su gwal na miliyan 100, gara ka ba su abincin ₦100. Abinci kawai suke nema, daga abinci sai rai, abu biyu kawai suke nema a rayuwarsu, su rayu kuma su ci abinci mai kyau. A daidai wannan lokaci Larabawa 'yan uwansu suna zagaye da su, suna zagaye da su gabas da yamma, kudu da arewa, suna tsakiyar Larabawa. Babu wata ƙasa guda ɗaya, babu wata ƙasa guda ɗaya da take taimakawa yaran nan, take tausayin su. Kai co, anya ko wannan musuluncin da muke yi daidai ne? Da Allah ku yi min afuwa, wannan wani irin addini ne namu? Wani iri ne addinin nan namu? Wani iri ne wannan addinin? Wallahi ba na tunanin in ƙasar nan Kirista ce take tsakiyar Kiristoci za su ƙyale, ko da su ma za su ba da jininsu su ƙare. Lebanon ne kawai suka yi ƙoƙari suka fito, ka kalli yadda aka ƙarar da su, suna ji suna gani sun haƙura. Kuma abin takaici, Larabawan ne suka sa aka dinga ƙarar da shugabannin nasu, su dai Larabawan na kusa da su. Har yanzu waɗannan Larabawan su musulmai ne? Kai! Wallahi kullum in na ga waɗannan mutanen, abin da yake ɓata rai shine ba ni da abin da zan yi, ba ni da wani abu da zan iya musu. Wallahi da Allah zai ɗauke ni da ni da 'ya'yana, mutanen nan su samu 'yanci. Abin da ya fi ni da 'ya'yana ma da 'yan uwana, mutane sama da miliyan 2, shekara ɗaya da rabi, babu ranar da za ta fito ta tashi ba a jefa musu bom ba. Kai co, musulmai muna bacci. Ka tashi ka yi ka ci abinci ka kwanta. Ba ruwansu da maganar talabijin, ba ruwansu da maganar wanka, ba shi ne duk a gabansu ba. Babban abin da ke gabansu abinci da za su ci da kuma su rayu. Da daga farko farkon abin ba zan manta ba, suna cewa su ba ruwansu da abinci. Wani na riƙe da 'ya'yan shi ya ce ni ba abinci ne a gabana ba, in rayu 'ya'yan su rayu. Amma yanzu sun koma yunwa, abincin ma nema aiki. Duk duniya ana kallon Isra'ila, ana kallon su suna kashe mutane, sun rufe su suna ta kashe su. Duk wanda ya zo zai taimaka musu a kashe su. Kalli yamma nan su ma inda ake kashe su. Kaf Laraba wannan, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman, duka suna cikin Middle East nan, suna kusa da su. Jordan, Syria, abin takaici. Jordan yana cewa shi jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, yana mulki da sunan Annabi. Amma shi yake tara makamin da ake zuwa a rage wa mutanen nan zafi. Shi yake kawo Isra'ila makamai duka. Ana shiga musu makamai ta bodar Jordan da bodar Masar. Amma sun ƙi bada boda a kai mutanen nan abinci. Sun ƙi bayarwa, sun ƙi taimakon su. Kai! Kai, kai. Allah ya isa. Allah ya isa. Amma wallahi, wallahi mutanen nan suna cikin uƙuba. Uƙubar da suke ciki sun wuce yadda kake tunani. Wallahi wannan ko ba addinin kaɗai da su ba. Waɗannan mutanen wallahi ko arnan daji ne suke cikin wannan masifar. Kai musu kuka ta ɗan andamtaka. Kai ba ɗan andamtaka ba, ko namun daji ne. Ko namun daji ne, dabba aka rufe ake mata wannan azabtarwar. Wallahi ka ji tausayin rai. Ina tausayin rai yake? Maganan gaskiya, shi isa duk duniya babu wanda addinin da aka raina ake zagi irin addininmu na musulunci.
Kai kanka kana addinin, banda Allah ya sa ka fara gane gaskiya, ka fara tuhuma akan addinin. An zo an lulluɓe gaskiya. An hana mutane su gane shi annabin ne ka addinin, an rufe mai addinin, an lalata mai addinin, an ƙwace bashi. Maƙiyan shi sun shiga cikin addinin, sun wa addinin kaca-kaca, sun ɗaiɗaita addinin, sun lalata shi. Face 'yan ƙalilan. In ka ɗauko kaf mutanen duniya musulmai biliyan 1 da wani abu, wallahi za ka yi mamaki wanda suka fahimci addinin nan na gaskiya. Kamar yanzu inda Malam Abdullahi yake faɗa ɗazu, ya ce babu wata firka hatta a cikin littafin shi'a hadisan an yi ƙare-ƙare. To ina mutum zai bi, ina zai kama? Kur'ani ya wanke annabin nan tas, ya girmama shi, ya wanke shi. Amma an zo an ɗauki baƙin fenti an shafa mai shi da addinin shi. Kuma wallahi wannan zaren na lalata addinin musulunci ne ya haifar da halin da mutanen Gaza suke ciki. Ko mun ƙi ko mun so, mu gaya kanmu gaskiya shine. Shin mu ba ma tunanin wanda ba musulmi ba zai fara bincike akan wannan addinin namu? Ina jin ƙan addinin namu? Ina ɗan adamtakanmu? Kowa harkar shi yake yi. Wani ma yanzu ka tambaye shi, wai abin takaici, ni babu abin da nake kunci. Wai sai in aka yi wa mutum magana akan faɗan Gaza sai ya ce kai ma ka zama ɗan shi'a. Kawai abin da ya shafi faɗan Gaza wai na 'yan shi'a ne. Kai! Sai kai dinga tunanin wai mutanenmu da wace irin ƙwaƙwalwa suke rayuwa. Subhanallah.